Ya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Ina farin ciki da jin daɗi na ga mata sun jajirce wajen neman na kansu. Wannan ƙungiya, Allah ya saka muku da alheri. Babu shakka wannan tallafi zai taimaka wajen inganta sha'anin kasuwanci da kuma ƙarfafa wa mata su zama masu dogaro ga kansu. Wannan ƙuduri na ƙungiyar 'yan kasuwan mata ya zo daidai da ƙudurorin gwamnati mai ci a yanzu, ƙarƙashin jagorancin mai girma Dr. Dauda Lawal, na ganin mata na amfana da shirye-shirye daban-daban na ƙarfafawa, kamar yadda kwamishina suka faɗi. Daga ƙarshe, ina jinjina wa ƙungiyar 'yan kasuwa mata da suka gudanar da wannan aiki na tallafawa mata ta hanyoyin koyar da sana'o'i da kuma ba su jari kyauta. A tafa musu. Domin taimakawa 'yan kasuwa mata da su tashi tsaye su nemi na kansu da kuma bunƙasa tattalin arziki na jihar mu Zamfara. Zan yi amfani da wannan dama na in yi kira gare ku waɗanda suka amfana da wannan tallafi na kuɗi da sana'o'i da aka koya muku da ku yi kyakkyawan amfani da wannan damar domin gina kawukanku, har kuma ku ci moriyar wannan sana'a da aka koya muku, kuma wata rana ku zama masu tallafawa wasu. Haka kuma ina kira a gare ku da ku ci gaba da marawa shirye-shirye da tsare-tsaren gwamnatin nan baya domin a samar ma mata ci gaba, kuma idan mata sun ci gaba, an sani al'umma ta ci gaba da yardar Allah. Kamar yadda Alhaji Ahmad Yusuf ya ce, sai an riƙe amana, mata mu riƙe amana. In an ba mu abu, mu zama masu jajircewa, mu zama masu taimaka ma 'yan uwa, taimaka wa juna. In an baka amana na kuɗi ko jari ko tallafi, ba ɗanka da wanka da ƙaninka za ka tallafawa ba, nemi wanda baka sani ba, ka san ya iya abin nan, ko kuma kana so ka koya mishi saboda baya da shi, ka tallafa mishi don son Allah. Ku zama masu amana, wannan shi ne. Kuma bayanin da na fi so da ya yi shi ne mata a yi koyi da sana'ar da ake buƙata. Yanzu idan dukkan mu a misali muka koyi ɗinki, to wa zai yi sana'ar takalmi a misali da aka yi a nan wurin? Saboda haka mu nemi sana'ar da ake buƙata. Kayan abinci, kowa na buƙata abinci a wannan zamanin. Tufafi daidai gwargwado, daidai gwargwado ana buƙata, amma ba shi ne zai sa kowa ya zama tela ko ya zama mai saye da sayarwa na kaya ba. Dan yanzu a zamanin da muke ciki, ina ga ba sa kaya ba ne abin da yake mahimmanci a gare mu. Mu ci da kanmu ne, mu ci da 'ya'yanmu da zuri'armu gabaki ɗaya, ko ba haka? Saboda haka a nemi sana'a da ake buƙata. Don Allah, wannan yana da mahimmanci sosai a riƙe. Mata 'yan kasuwa, 'yan ƙungiyar kasuwa na mata, cikin bayanin da za ku ringa yi ma mata shine a nemi sana'a wadda ake buƙata. Sana'o'i na nan da yawa. Mata, kun san kanku, kun san environment ɗinku. Saboda haka a duba a gani, a layin babu mai sai da misali kayan miya, to ni zan sai da kayan miya. Idan a layin ba mai markaɗe, wannan zai yi markaɗe. A layin ya zama na tela ɗaya, mai markaɗe ɗaya, mai sai da kayan miya ɗaya, mai sai da kifi ɗaya. To a haka ne za a ci moriyar wannan sana'a da aka koya. Amma idan dukkanmu muka tashi kayan miya za mu saida, to nawa za a saya? Saboda haka cikin koyon sana'a a zama kuma ana koyon dabara. Dan Allah mata a riƙe wannan.
Mama Huriya, mun gode.
A wannan nake so in mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa ma duk wanda aka tallafa wa Da ka sana'a ko jari, Allah ya sa mashi albarka a ciki.
Amin.
Wayanda suka zo daga nesa, Allah ya maida su gida lafiya, kuma Allah ya maida mu gida lafiya.
Amin.
Allah Ubangiji ya taimaki mai girma gwamna, kuma ƙudurorin shi na alheri Allah ya ba shi ikon sauke nauyin da ya ɗora mashi. Assalamu alaikum.
Amin.
Na manta, ƙungiyar 'yan kasuwa na mata a ƙarƙashin jagoran Hajiya Luba, ina so in ba da ɗan tawa gudunmawar a gare ku na.